Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 37. Washe gari 12 na rana daidai gidan Ummi ta yi wasu Kamsul da sallama suka shiga. Farida da ke zaune a saman kujera ne ta yi tsalle ta rungume Kamila tana cewa, "Oyoyo ƙawas, ya san zaman da nake a nan tunaninki nake. Kamsul, sane da zuwa, ina fiye na shiwon ɗin kuma?" Zama suka yi, Kamila na dariya ta ce, "Na shiwon sun shige ofis. Ai ni fishi ma nake da ke ‘'yan rainin wayo, wai ni za ki shuka." Ba fa shuka ki na yi ba, Hajiya exam ne ya ɗauki zafi, amma Allah na yi niyyar zuwa. To na ji, ina Sweetheart da kaka? Sweetheart ta tafi ofis, kaka kuma tana can bedroom ɗinta, kishiyar ki ma ta zo. Farida ta ba ta amsar tana dariya. Kishiyarta kuma? Kamsul ta jefa mata tambayar. Tsaki Kamila ta ja tare da cewa, "Rabu da yan rainin hankali, wai Amra take nufi. To na ji, sai aka yi yaya? Sati mai zuwa ne za a ɗaura masa auren?" Ta yi maganar cikin gatse, dukansu dariya suka yi. Farida ta ce, "Kin ji Kamsul maganar kamar da kishi a ciki fa har gatse, wai sati mai zuwa ma sai a ɗaura mu yi tuwo na mai na ai." Ta ba bakinta Kamila ta yi tare da miƙewa tana cewa, "Ba ki da aikin yi ne. Kamsul, idan kin gama sauraron shirman nata sai ki same ni a bedroom ɗin kaka. Yau wani ina Ladiyo ne? Jiya Haris yake ce min an sa date ɗin aurenta ko? Ban sani ba mashirmaciya, kuma me za ta faɗa miki? Oho miki dai, kar ki faɗa, idan baki faɗa ba ita ai ta faɗa min." Kamila ta yi magana tana shigewa. Dariya Kamsul ta ce, "Ok, Allah yau kuma ƙawayen da faɗa suka tashi kenan. Kin gani fa samosa zan ci, ki tashi ki nemo min. Dole na ai yau tunda kun zo gidan nan ai na shiga uku." Ta yi maganar tana tashi ta shige kicin. Murmushi Kamsul ta yi, ita ma ta tashi ta bi bayan Kamila ta same ta da kaka suna zance, sai dariya suke cike da ƙaunar juna. Zama Kamsul ta ita ma aka jona zancen da ita. Sai hira ake cikin farin ciki da fahimtar juna. Amira ce ta sako kanta bedroom ɗin, hango Kamila ya sa ta saka kai za ta juya. Kaka ta dakatar da ita da cewa, "Ba ki ga matan yayin naki ba ne? Za ki juya ba ku gaisa ba?" Na gamsu, ta furta a daƙile tana saka kai ta fice. Kanta kaka ta girgiza tare da cewa, "O, wato dai Amira ba za ki taɓa daina baƙin hali ba. Aurenki ya zo amma ba ki daina kishi da mijin wata ba. Allah ya yaye miki." Kaka, auren Amira ne ya zo? Ban ji ya Haris ya yi maganar ba. Sai ma auren Ladiyo kawai ya faɗa min. Ai kuwa ya sani, domin kuwa shi ne ma ya bayar da kuɗin da za a sai mata kayan ɗaki. Wata 11 ne ai, bai kuma faɗa ba. To Allah ya sanya alkhairi. Kaka, ita kuma Ladiyan yaushe ne nata auren? Aure kamar ya zo Kamila, abu saura kwana 15. Eh, gaskiya ya zo, to Allah ya nuna mana ya sanya alkhairi. Da amin, kaka ta amsa. Daidai Farida na shigowa hannunta ɗauke da filet ɗin alala. Zama ta gefen Kamila tare da cewa, "Bismillah." Bata kai ƙarshe ba ta ji yunƙurin amai, juyawa ta da sauri ta ga Kamila ce. Ce ta toshe hancin ta yayin da kafin ta tashi tuni ta wanke jikinta da amai, sai kuma yunƙuri take. Kaka ce ta sa hannu ta riƙe ta, lura da ta yi ƙamshin alalan ne ba ta so. Ya sa kaka cewa, "Ke Farida, ɗauki alalan ki fita da shi. Ƙamshinsa ne ba ta so shi ya sa." Da sauri Farida ta ɗauka ta fita, Kamila zama ta yi tana lumshe idanunta, tana jin jikinta na mata wani irin zugi. Kwanciya ta yi tare da yin shiru, Kamsul ce ta ce, "Kaka, ko dai za mu je asibiti ne, na raka bara yanzu jikin nata ciwo yake." A Kamsul, a bari mijinta ya zo sai ya kai ta, da alamun ciki ne gare ta. Ciki kaka? To Allah ya sa. Amin, kaka ta amsa. Kamila kafin ki ce mai zazzaɓi ya rufe ta sosai, jikinta ake karkarwa.
Har zazzaɓin yana neman fitar da ita daga hayyacinta. Ummi ce ta shigo da sauri sakamakon sanar da ita da Farida ta yi a falo. Bayan bata lokaci Ummi ta ce Kamsul da Farida su kamo ta su tafi asibiti. Haka kuwa aka tafi asibiti cikin tashin hankali. Sanin Ummi ya sa aka amshe su da wuri, aka yi mata gwaje-gwaje. Likita ne ya tambaya tana da aure ne? Suka amsa da shi tana da aure. Bayan doctor ya musu gwaje-gwajen ne ya ce su Ummi su same shi a ofis. Bayan sa suka bi bayan sun zauna ne doctor ya ce barista yana taya kuma da ‘yarku tana da ciki har na tsawon wata 3. Na yi mamaki da ba a fahimci cikin da wuri ba, da alama cikin nata ba mai laulayi ba ne. Ga nan magunguna zan rubuta muku, sai a samu a saya da wuri. Cikin farin ciki Ummi ta ce alhamdulillah, Allah abin godiya. To doctor mun gode sosai. Wani irin kunya ce ta kama Kamila jin doctor ya ce tana da ciki gaban Ummi. Takardar maganin suka amsa tare da komawa gida. Ummi ce ta kira Haris take sanar da shi abin da yake faruwa tare da cewa idan ya tashi daga aiki ya biyo gida, maganin ta aika Garba ya je ya amso. Haris wani irin farin ciki ya ji jin cewa matarsa tana da ciki. Gagarar zama ofis ɗin ya ɗauki key ɗinsa ya taho wajenta. Tana bedroom ɗin kaka tana kwance bacci ya ɗauke ta ya shigo falon su Kamsul da Ummi ya samu a falon. Yana shigowa kaka ta ce, au, ku ji mijinta ce. Daga cewa ba ta da lafiya har ya garzayo, lallai fa matar gwal. Dariya da sai tare da cewa yau ba na take kaka, ina matata? Au, ko sweetheart ɗin ma ba za ka gaishe ta ba, matar ta matar ka kake? To tana bedroom ɗin kaka. Cewar Kamsul, ai kuwa ma gidan ma zan bari da ita yanzu nan. Yayi maganar yana shigewa. Dariya sweetheart ta yi tare da girgiza kanta ta ce, shi kuma Haris kunya ta yake ji ai, sai ya ji kunyar mama. Ni bai ji nawa ba, ai ba kunya ta yake ji ba. Ai gwanda ma ya ɗauke ta ya tura ƙeya su je can su karata. Shi kuwa yana shiga ya samu tana bacci, zama ya gefenta yana murmushi tare da duban cikinta. Numfashi ya saki tare da kwantar da kansa a cikin nata, ya furta, "Baby na welcome, kana jin murya a banka ko ina son ka?" Ya furta yana manna mata kiss a cikin nata. Kusa da fuskar ta ya matsa tare da shafa kanta ya furta, "I love you Kamila, I love you." Bude idonta ta yi hankali da tun sanda ya manna wa cikin ta kiss ta farka ta furta masa, "I love you too." Rungumo ta ya jikinsa ya ce, "Na ji labarin baby na. Sai na ji ina Allah Allah ya zo duniya. Allah ya baki ikon renonsa, ina son ki Kamila. Tashi mu tafi gida. Tun yanzu ni gaskiya sai dare zan koma," ta bashi amsa. "Ba kya jin daɗin jikinki, ki tashi kawai mu tafi. Mainur, zazzaɓi ne fa kawai kuma yanzu da sauƙi na ma ji ƙarfin jikina. Please dan Allah ka je ni ka bar ni a nan. Da yamma sai ka zo ka ɗauke mu." Shikenan tun da haka kike so, amma ki kula da kanki, bari na koma ofis ɗin. Allah ya tsare hanya ta masa kafin ya fita a bedroom ɗin. Bedroom ɗin Ummi ya shiga, ya jima sosai kafin ya fito, ya tafi ko da Garba ya kawo maganin. Ummi da kanta ta sa Kamila ta sha. Da yamma na shi wani ya zo ya ɗauki Saris bai tashi daga wajen aiki da wuri ba. Ko da suka koma ma, Kamila kasa aikin komai tai sai bacci da ya kwashe ta. Dawowar Haris 6 na yamma ya samu tana bacci bai tashe ta ba, sai da ya je sallah sannan ya dawo ya ɗaura musu indomi kafin ya tashe ta ta yi sallah. Haka rayuwa ta dinga tafiya cikin kwanciyar hankali yayin da Hajja Mama take cikin kirikiri duk ta rame ta yi baƙi ta fita hayyacinta. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa ita ba ce, tana cikin baƙin ciki da wahalar rayuwa, ga ciwon zuciya da ke damunta, ga rashin gata da wahalar rayuwa. Wani sa'in sai ta yanki jiki ta faɗi babu wanda ya gani bare ya zo kanta. Hamida kan ba a wannan maganar domin kuwa mutuwa ce kawai ba ta yi ba a rayuwa kenan. Shi yasa ake son ka shuka alkhairi domin kuwa komai nisan dare za ka girba sharri ko alkhairi duk abin da ka shuka.
Cikin Kamsul na da wata 7 yayin da na Kamila kuma ke da wata 8. Ko kaɗan cikin bai zo musu da matsala ba, domin kuwa su babu wani ciwon da yake damun su. Ta ɓangaren Daddy da Momi ma alhamdulillah babu matsala, musamman Momi da take tunanin Nashwan zai fifita mahaifiyarsa a kanta, sai dai kuma ya bata mamaki, domin kuwa ya fifita ta fiye da Ummi, yana ƙaunar ta ya fiye da kima, ko abin da zai taɓa ta ma baya ƙaunar gani, kyautatawa iya kyautata yana mata, hakan ba ƙaramin farin ciki yake saka Momi ba. Shi yasa aka ce ɗa da dukiya ba a musu mugunta, saboda baka san waye zai taimake ka ba, ɗa na kowa ne. Tana zaune ta tasa zogale a gaba tana ci, kwana biyun nan tun da cikinta ya cika wata 7 take jin jikinta duk a sanyaye yake, sai ta ji duk ba ta jin daɗin rayuwar duniyar ma. Nashwan da ke zaune a gefenta ne ya ce, "My love, me ke faruwa ne tsakanin jiya da yau? Duk ba na gane miki, ko dai ba kya jin daɗin jikinki ne?" Murmushi ta tare da cewa, "Me ka gani? Babu abin da yake damuna fa, lafiya lau nake." A ba lafiya ba, domin kuwa duk yanayinki ya sauya. Ba haka kike ba, idan akwai wata damuwa ki faɗa min. Babu wata damuwa, lafiya nake, yau ba za ka fita ofis ba ne? Ya ce zan fita, amma ko da na fita zan kasance cikin tunani ne, domin kuwa jikina ya bani akwai abin da ke damunki, ba zan samu nutsuwa ba har sai na dawo. Ɗan murmushi ta ce, kar fa ka damu, farin ciki na lafiya lau nake, babu abin da ke damuna. Yadda ka fita lafiya haka za ka dawo ka same ni lafiya. Farin ciki na ina son ka, ina ƙaunar ka, ba na son rabuwa da kai. Nashwan idan ka rasa ni shin ya za ka ji a ranka? Za ka iya jure haƙurin rashin kuwa? Kallonta Nashwan ya ce, what rashin ki my love, me yasa za ki min wannan tambayar mara ma'ana? Kina zaton zan rasa ki ne ko cikin zuciyata? Ba na tunanin wannan, domin za mu kasance har abada, babu abin da zai raba mu. Ko mutuwa insha Allah ne za ta fara ɗauka, domin kuwa ta san ba zan jure rasa ki ba. Idan na rasa ki ni ma mutuwa zan yi, ko na kasance cikin ƙunci har ƙarshen rayuwata. Ba za ka mutu ba saboda ka rasa ni, za kuma ka rayu kamar kowa. Mutuwa dole ce, ni ba na son rabuwa da kai, ina son ka mijina. Sai kika sani a cikin wani irin yanayi da kika furta wannan maganar. Don Allah ki daina min irin wannan taɗin, domin kuwa yana ƙona min zuciya. Ni yanzu burina Allah ya sauke ki lafiya. Amin, ka tashi ka tafi ofis kar ka yi latti. Oke, ki kula min da kanki, insha Allah. Ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi, za ta masa rakiya ya girgiza mata kai. No, kin yi nauyi, ki yi zaman ki kawai. Na yafe rakiyar, ke dai ki min addu'ar dawowa lafiya. Ta ce to shi kenan mijina, Allah ya dawo min da kai lafiya, ya tsare gabanka da bayanka, ya kare ka daga dukkan abin cutarwa. Allah ya saka albarka cikin abin da ka je nema. A dawo lafiya mijina. Amin matata, sai na dawo. Ya yi maganar yana fita. Numfashi ta saki tare da jingina kanta a cikin kujera, ta shiru cike da tunanin rayuwa. Haka kawai rashin kyautawar da ta yi wa Daddy a baya yake da mata, sai ta ji zuciyarta duk babu daɗi. Haka ta kasance wannan ranar kas cikin wannan rashin jin daɗin har da shi wani ya dawo. Ta ce don Allah ya kai ta wajen Daddy, ganin kamar ta damu da zuwan yasa bai musa mata ba. Suka tafi a falo ta samu Daddy. Suka tafi. A falo ta samu Daddy ta zauna a gefensa. Mama ta gaisar, Nashwan ma suka gaisa kafin ya ci. Kafin zai je ya yi hira ya dawo ya ɗauke ta. Ɗago idanunta ta yi ta kalli Daddy kafin ta ce Daddy. Kallonta Daddy ya yi tare da amsawa. Na'am Kamsul, wani abu ne? A'a Daddy, kawai ina son hira da kai ne yau. Shin kana tunawa da su Yaya Lamir da Ambi kuwa? Ya ce a'a Kamsul, wannan wace irin tambaya ce? Ta ya zan manta da mutane mafi soyuwa a gare ni? Ba zan taɓa manta da su ba Kamsul. Su ne tubalin rayuwata. Tunda na rasa su farin ciki na ya raunana. Ina rayuwa ne kawai, amma sam ina cikin ƙunci. Daddy, wai dama ita mutuwa haka take da yankan ƙauna?
Kai Kamsul, ke kuma yau da zancen mutuwa kika tashi? To ai babu abin da ya kai mutuwa yankan ƙauna. Ita ce fa mai raba ɗa da uwa, ya raba mahaifi da 'ya'ya, ya raba ɗan uwa da ɗan uwa. Shi ita ce yake tozarta mai gata yayin da za ta raba sa da gatan shi. Wani bai san menene baƙin ciki ba har sai mutuwa ta ɗauke nashi madubin rayuwarsa. Haka mutuwa take. Kamsul ba ta da tausayi. Gyara kanta ta ce, Daddy, to ita mutuwar idan za ta ɗauki mutum ana ganin ta? Daddy, idan mutum ya kusa mutuwa yana ganewa? Cike da fara gajiya da jin waɗannan maganganun nata masu tayar da hankali ya ce, Kamsul, mu bar wannan maganar domin kuwa ba ta da daɗin ji. Dare ya yi har 9 ta gota, maza ki je ki gaishe da Hajja kafin mijinki ya zo ya ɗauke ki. To Daddy, yawa Daddy, dan Allah ka yafe min laifuka na da na maka. A baya har yanzu idan na haɗa idanu da kai ina jin kunyarka, sai na ji duk babu daɗi. Hankalina yana tashi idan na tuna, Daddy. Kamsul, wai me yasa yake son mai da hannun agogo baya ne? Kamsul, wani uba ne zai so ya ga ‘yarsa a lalace? Kowane uba yana son ya ga ‘yarsa cikin farin ciki tana kyautata masa. Ko san da kike wannan halin addu'a nake miki, Allah ya shirye ki, ya ganar da ke gaskiya tun kafin gaskiya ta bayyana nake na yafe miki. Bare kuma da kin tuba kin gane gaskiya, na yafe miki duniya da lahira. Kuma ina roƙon Ubangiji da ya sanya wa rayuwarki albarka, ki tashi ki je ki gaishe da Hajja. Ok to Daddy, na gode, ta maganar tana tashi. Ranar wata Lahadi da yamma lis naƙuda ta turke Kamila tun tana daurewa har abin ya ci tura. Gumi ne ya dinga keto mata ga mararta da take ji tamkar ana yanka mata. Da ƙyar ta iya ɗaukar wayarta ta kira Haris cikin tashin hankali ya dawo gidan. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya ga halin da take ciki. Tabbatar da haihuwa ce ya sa Haris tattara kayan jariri ya sanya a mota tare da ɗaukar Kamila tamkar jaririya ya sanya ta cikin motar. Asibitin Dr. Joseph suka nufa. Direct labor room aka yi da ita sai a lokacin Haris ya samu damar kiran Ummi. Bayan ya kira ta ne ya kira Hajja ake sanar da ita ba a faɗawa Kamsul ba saboda nauyin da ta yi kuma zuciyarta na iya tsinkewa ta tsorata. Hajja da Mama da Ummi ne suka zo sun zo hatta Nashwan sai da ya zo asibitin. Haris sosai hankalinsa ke tashi sai kaiwa da komowa suke. Ita kuwa Kamila tana can tana ƙirga silin. Tana ƙirga silin tsabar wahala. Wahala iya wahala ta sha ga haihuwa ta ƙi zuwa. Tun suna ƙirga minti har suka dawo ƙirga awa yaro bai sako kansa ba. Su kansu likitocin har sun fidda tsammanin za ta iya haihuwa da kansa sun fara tunanin mata CS. Ganin har 10:30 na dare ya saka Nashwan komawa gida wajen Kamsul. Haris duban Ummi ya cikin tashin hankali ya ce, Sweetheart, ni na fara fa gajiya, na fara tsorata. Ya za a ce har 11 saura tana cikin wahala. Sweetheart, tun ƙarfe 4 fa na yamma muke nan take shan wannan wahalar. Ni gaskiya sweetheart zan ɗauki matata na sauya asibiti. Ba zan iya jure ganin ta cikin tashin hankali da azaba ba. Ummi cikin kwantar masa da hankali ta ce, Haba Haris, ka yi haƙuri mana, haihuwa ce ba, duk inda za a kai ta dole sai lokacin fitowar jaririn ya yi kafin ya fito. Babu wani asibitin da za a kai ta sama da wannan. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da addu'a. Allah ya sauke ta lafiya. Shiru Haris ya yi yana rintsa idanunsa. Dakto ce ta fito daga labor room ɗin ta nufo su Ummi ta ce, Barista, gaskiya haihuwar nan taki ma ga abin da ya kamata a yi shi ne kawai a mata CS. Domin haihuwar taƙi. Idan har kun amince sai mu kawo muku takarda ku yi signing ku biya kuɗi, ina ga CS ɗin ne zai fi sauƙi kar ƙarfinta ya ƙare. Hajja idanunta ta rintse cikin tashin hankali kallon Ummi ta ce, Barista Talatu, ina ga kawai a mata CS ɗin dan gaskiya ta wahala, idan ƙarfinta ya ƙare ba za ta iya nishin da yaron zai fito ba, kar lokaci ya ƙure a zo ana samun matsala. Haka ne, mu je mu biya kuɗin sai mu yi signing a shiga da ita tiyata room ɗin kawai.
Kanta doctor ta kaɗa ta yi tare da yin gaba. Ummi Haris ta kalla da ya kasa magana domin shi matarsa yake ba ta yaron ba da za a haifa. Kama hannunsa Ummi ta suka bi bayan likita. Hannu ya sa doctor ta koma labor room ɗin da niyyar shigar da Kamila theater room, sai dai cikin ikon Allah doctor na shiga kan yaron ya sako kai. Rufuwa suka yi gaba ɗaya a kanta. Daga wajen da Haris suke tsaye suka jiyo kukan jariri, wani irin hamdala a ta saki. Tabbatar da Kamila ce ta haihu domin kuwa ita ce kaɗai a labor room ɗin. Ummi ma hamdala ta yi, doctor cikin farin ciki ta fito da kanta, dukkansu suka yi. Haris ne ya ce, "Doctor, ina matata, wani hali take ciki?" "Ka kwantar da hankalinka, matarka ta sauka lafiya, ka sami ‘ya mace, masha Allah, tana cikin ƙoshin lafiya. Yanzu za a fito da ita zuwa ɗakin hutu." Numfashi mai nauyi ya saki tare da cewa, "Alhamdulillah, na gode sosai doctor. Allah na gode maka." Ya maganar yana sakin numfashi tare da Allah Allah a fito da su. Babu ɓata lokaci aka fito da su ɗakin hutu. Kamila tana bacci saboda sun mata allurar bacci domin ta sha wahala sosai. Tunda suka zo ɗakin ake ɗaga bebin kyakkyawa da ita gwanin ban sha'awa, jajir da ita kamar ubanta. Duk da jariri kan sauyawa amma ita kama take da Farida. Sanda aka kira Kamsul aka sanar da ita, murna ta yi sosai cikin farin ciki. Har Allah Allah take gari ya waye su zo. Haris ɗaga yarinyar yayi yana jin ƙaunarta na ratsa zuciyarsa. Idanu ya zuba mata yana kallonta kafin ya kama kunnenta ya mata kiran sallah. Zamzam ya zaro daga aljihunsa ya ɗiga mata a bakinta kafin ya tauna dabino sosai ya yi laushi ya sanya wa yarinyar kafin ya manna ta a ƙirjinsa yana godiya ga Ubangiji da ya masa wannan kyautar. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allah shi ne ƙarshen labarin nan gaba ɗaya. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.